Walau sami'u mastajabu lakum. In kun kira irin waɗannan, ba ma fa ji suke ba. In ma sun ji fa, ba za su yi amsa ba, dan abin yafi ƙarfin su, linzami yafi ƙarfin bakin kaza. Ka ce shehu ya baka ɗa, wanda shi shehun a cikin ƴaƴansa akwai wacce bata haihu ba, juya ce. Akwai wani shehi a garin nan fa, ya rasu, babban attajiri ne a garin nan, in ka faɗe shi kowa ya san shi, bai taɓa haihuwa ba. Wai sai Shehu Ibrahim ya bashi ya ce za ta haihu, har ya mutu ba ta haihun ba, bai haihu ba. Don ban da shiriri ta da shirme, yana ba da haihuwa ne? Ubangiji ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Mulkin sama da ƙasa na Allah ne, shi yake halitta abin da ya so. Yace shi yake bawa wanda ya so ƴaƴa mata zalla, wanda ya ga dama ya bashi ƴaƴa maza zar. In kaga wani da ƴaƴa mata zalla, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, baiwa Allah ce. In kaga mutum da ƴaƴa maza zalla, ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, mulkin Allah ne, ganin damar Allah ne. Yace kuma in na ga dama sai in hana haihuwa. Duk yadda za a yi a juya a buga, amma haihuwar ta ki. Wata mata take bani labari, ɗaya daga cikin mijinta babban mutum ne a garin nan. Tace malam, dan Allah a sa ma addu'a, Allah ya ba mu haihuwa, yau sama da shekara 20 da aure ba mu taɓa haihuwa ba. Tace irin wannan abin nan rainan cikin da ake yi a asibiti, wanda ake sa a ɗebi maniyin mijin, a ɗebi maniyin matar, a je a raine su a wani waje, daga baya kuma a juya a sa a mahaifan matar. Tace sau biyu a nemi wannan a Amerika. Tace wallahi da ke Allah bai bayar ba, sai cikin ya fara girma, in mun hawo jirgi, gargadar jirgi, sai ta zubar da cikin, saboda bai ga dama ba mai abin, subhanahu wataala. Amma ka ce wani shehu zai ba da ɗa, waye shi? Wannan tsabar shirme ce da shiriri ta wallahi. Allah ka sa mu gane. Kamar yadda ake ba da wani labari na ƙaryar banza, na rashin kunya, na rashin hankali ma da rashin tunani, wai Sidi Abdulkadir ne, shi dai mutumin kirki ne, amma wannan ƙaryace-ƙaryacen suna nan birjik an masa. Wai wani almajirinsa ko wata muridiyarsa mace tana da ɗa ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, bata taɓa haihuwa ba sai wannan ɗan, tana matuƙar son ɗan. Kawai sai aka yi irin zazzaɓin nan, sai yaron ya mutu. Shine ta zo tana ta kuka, tana ta kuka. Shehun ya rarrashe ta, ta ce ai ita ba za ta iya jure wannan musiba ba, ta yi mata girma, ɗan kenan aka ɗauke mata. To shine kawai sai Sidi Abdulkadir ya ce wai da mala'ikan mutuwa, dawo mata da ɗanta, an fasa mutuwar. Dan Allah ka ji kamar wasa. Yanzu dan Allah, ko yaran nan masu ƙwacen waya, in wani ya ɗauko ya ƙwato waya ya buɗe wuƙa, ka ce masa mayar? Ba ya dai ka lallaɓa shi ba, sai dai in jami'an tsaro su kama maka shi. Amma mala'ika, saboda ba su san meye girman mala'ika ba, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, saboda tsabar wasa da Allah. Wai Sidi Abdulkadir sai ya ce da mala'ikan mutuwa, mayan masa da ransa. Sai ya ce a'a, ni Allah ne ya sa ni. Ya ce nace ka mayan masa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaji wannan kalmar ta rashin mutunci ba. To kaga da yin haka kai ka san me wannan magana ƙarya yake, bai san Allah ba. In dai shi Sidi Abdulkadir din waliyin Allah ne na gaske, aka ce masa Allah, ai magana ta ƙare. Amma wai sai aka ce a yadda aka ce, dan magana duk ta ƙare a aka ce. Wai mayar masa, mala'ika ce ni ba zan mayar ba. Yace nace mayar masa, ya ce ba zan mayar ba, mayar ba zan mayar ba. Wai kawai sai mala'ika sai ya fusata, wai ya fusge jakar rawukan gaba ɗaya ya sake su a duniya. A ranar duk mataccen da ya mutu sai da ya tashi. Wal iyazu billah. To kalmar da ta biyo wannan baya ta rashin mutunci, ta rashin kunya, ta rashin albarka, wai sai mala'ikan mutuwa ya je wa Allah ya ce wai ya Ubangiji, rawukan da na karɓo ga wani bawa can kaza kaza ya ƙwace ya abin nan. Yace to ai kai ka ja mana, wal iyazu billah. Wai da ka sani ka bashi ƙwaya ɗayan man. To duk irin wannan maganganun zaka ga ba wani abu suke so ba, sun yadda su wulaƙanta Allah dan su girmama wa shehunnansu. Shine kawai saƙon, a wulaƙanta Allah a girmama shehunnai. Akwai wani fasiki lalatacce Wanda na san kuna abin yana yawo a media, shi ma yana faɗa wai karamomin shi Sidi Abdulkadir wai a lahira. A yake cewa wai Sidi Abdulkadir zai tada balli, za a yi bala'i a lahira. Shi ya ɗauka lahirar yo ko filin ƙwallo ka je ka ce za a yi tashin hankali, amma ka ce wai a lahira wai za a yi tashin hankali. Akwai shehun da a garin nan ya faɗa da kunne na na ji, ba labari aka bani ba, duk da ya mutu. Ya ce wai Sidi Abdulkadir ya ce ba dan kunyar Allah ba, wai zai kawo aljanna tun daga nan duniya ya sa almajiransa, kuma sai ya kashe wutar, wai dan kar su ɓata wa Allah tsari, su ɓata wa Allah shiri, wai da sai su yi haka. Waɗannan maganganun fa da fa da su ake bautar da mutane a ƙasar nan. Kaga ana gaya wa tsoho waɗannan maganganun yana ta kuka. A lokaci guda zagin Allah fa ake, wulaƙanta Allah ake, amma ana kambaba shehuwa ne, ana girmama shehuwa ne. Saboda me? Mutanenmu suna son Allah so na gaskiya, amma sun faɗa hannun 'yan sari. Waɗannan sadaka yallan masu neman falala tun da suka fara tsallakowa ƙasanmu ba kawo alheri ba sai da falala, tun daga nan muka shiga uku. Suka raba mutane totally da Allah, suka haɗa su da bayi ƴan uwansu. Irin abin da za ku ga a yau, da'awar sunna da da'awar tauhidi ta sa ko suna so ko ba sa so, wani abin sai dai su ja baki su shiru, ba zai faɗu ba. In kuma ya faɗu to hankalinsu ya tashi kenan, sai sun yi ta ƙoƙarin ya za su yi su tare damejin, ya za su yi su tare damejin. Yanzu kwanan nan ba kun ga wani ɗan shi'a ba, wani dattijo abin tausayi, ya je Iraki ya dawo, wai ya je ziyara, ya ce wai ka je Iraki sau ɗaya ziyara kabarin Sayyidina Husaini, wai sai ka je maka sau 70 zaka je zaka tar da wanda ya je sau ɗaya Iraki. Me yake so ya ce maka? Iraki tafi ina? Tafi Makka. To sai a zo a yi lissafi na hankali, shin ita Iraki akwai surarta a Qur'ani ne? Akwai ambatanta a Qur'ani ne? Ita Iraki alƙibla ce? Ita masaukar wahayi ce? A yau kowaye yake kwance a Iraki, in dukkan annabawan duniya ne suke kwance a Iraki, manzo Allah ɗaya da yake kwance a Madina ya fi su kaf. Za ka taɓa hadawa ba, ya fi su yana raye da bayan rai. Amma yau hankalin mutane ya juya, yanzu wani zai ce ƙwarai kuwa, kuma zai wahala wannan tsohon a ce ya taɓa zuwa Makka. Yanzu da yawa za ka samu waɗanda ba su je Makka ba amma an kai su can. Irin yadda 'yan ɗariƙa suke kai mutane Senegal a yau, sai ka ga mutum yana murnar ya je Senegal, bai damu bai je aikin hajji ba, bai je umara ba. To ko da wannan ya isa ya nuna maka cewa da'awar sunna daban take. Sunna ce ba ta da wani shehi sai manzon Allah, ba ta da wani gari mai alfarma sai Makka sai Madina. Amma wallahi duk wata bid'a da kake gani, ko an kira annabi fakewa akai da guzuma dan a harbi karsana, amma akwai inda ake so a kai ka. In ƴan shi'a ne su tattara hankalinka ne su maka ka Iran, in sufaye ne su tattara hankalinka ne su kai ka Senegal ko su kai ka Morocco. A ce maka falalar shehuwa ne, falalar waliwa ne, falalar kaza, amma mu sai dai a ce maka falalar annabi, falalar sahabbai. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine abin da yake Allah da man aiki suke so, kuma wannan shine abin da zai haɗa kan al'umma. Yanzu kaga mu ba mu yarda da zuwa Iraki ba saboda babu nasi, ba aya ba hadisi. Bamu yarda da zuwa Senegal ba, babu nasi, ba aya ba hadisi. Amma su sun isa su ce ba su yarda da zuwa Makka da Madina ba. Ubangiji ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Makka ce Allah ya madaukakin sarki ya ce da Ibrahim kai shela azo wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. To kaga duk wanda yake da'awar haɗin kai sai a zo a haɗu akan muttafaqun alaihi. Makka muttafaqun alaiha ne, Madina muttafaqun alaiha ne, ko ba haka ba? Ka'aba muttafaqun alaiha ne. Amma Iraki mukhtalafun fiha ce, Senegal mukhtalafun fiha ce.
Su junansu ma yanzu masu zuwa Senegal ba za su fasa zuwa Senegal fa su tafi Iraki ba. Kamar yadda su kuma masu zuwa Iraƙin ba za su fasa zuwa Iraki su taho ina? Senegal ba. Amma mu da su dole uwan naƙi za mu je mu haɗu a ina? A Makka, a Madina. To kaga ashe akwai abin da Allah yake so mu haɗu a kai, akwai kuma abin da waɗansu suke yi na raba kai. To sai su bar nasu na raba kai su zo su bi na Allah na manzan Allah, sai a haɗa kai. Amma in ba haka ba wallahi ƙarya ne, son zuciya ne kawai. To da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa Allah madaukakin sarki sama yake da kowa, sama yake da komai, kowa mabukaci ne zuwa gare shi, kowa talakansa ne subhanahu wataala, shi ko shine cikakken mawadaci. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fa kullu shay'in ilaihi faqirun, duk wani abu da ka sani mabukaci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Da haka ya ce lal auliya, ko da waliyai ma, wala samawat, ko da sammai ma, dukkanin su mabukata ne zuwa ga Allah. Wa may yaqulu, duk wanda kaji yana cewa innal awliya, awai waliyai, lahum qudratun, suna da wani iko da isa, gairu qudratil bashari, banda iko da isa irin na sauran mutane. Wa innahum, kuma wai cewa su waliyai, yatasarrafuna fil kauni, suna abin da suka ga dama a duniya wajen juya ta, suna da ikon azurtawa, suna da ikon talautawa, suna ba da mulki. Shi yasa sau da dama zaka ga idan lokacin siyasa ya taho, ko da yawan masu mulkin mu, ko na siyasa ko na gargajiya, sai a ta ɗiban su ana kai su wajen wasu shehunnai, sai ta ba su makama kan zobuna, wai zoban sa'a ne. A rasa abin da za a baka sai wani kwaftareren zobe duk ya cike maka hannu, kuma wai baka gane ba wahalar da kai yake, ya hana ka ka sake ka wataya ka motsa hannunka, wai zoben mulki ne. Dan Allah in zobe yana ba da mulki, shi wanda ya ba da mulkin ya zama sarkin sarakuna mana. Shi shehun da aka kai ka ƴaƴansa suka baka mulki ko suka baka zoben da ake tunanin zai ba da mulki, shi shehun ya taɓa mai unguwa? Ko mai unguwa bai taɓa ba. Amma saboda haukawai shine zai ba da zoben da za a yi mulki. Ina hankali yake a nan? Atan bakatantan, an rasa hankali, an rasa ilimi, an rasa imani, kuma an ƙwace ma kuɗi. Zai baka mulki kuma ya ƙwace ma kuɗi. Kawai ya shaka busilla ta ɗan Sakkwato, ya mai da kai sauna kira mana shashasha. Ko a ce wai shehu zai ba da maganin kasuwa, wanda ko tebur bai da shi a Singa ko a Sabon Gari ko a Ƙofar Ruwa, ko tebur bai da shi. Kuma lokacin da ake cewa zai ba da mulki, zai ba da kaza, zai ba da kaza, kuma ana ta zuwa ana bashi, sile 5 ka bashi sai ya karɓa. Dan Allah, mutumin da zai ba da mulki, mutumin da zai ba da lafiya, mutumin da zai ba da sarauta, kuma yake karɓe sadakar talakawa ta sile 5, ta naira 50 50, ta naira 500 500. Ina hankali a cikin wannan? Haka ya kamata mutane su gane. To amma ka'idar shine wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Allah ya ce duk wanda ya kauce wa tafarkin mu sai mun hada shi da wani shaydan ya ta wahalar da shi, ko shaydanin mutum ko shaydanin aljani, ya ta wahalar da kai. Ka ki ka ba Allah, ka koma kana bautar shaydan. Ka ki ka ba Allah, ka koma kana bautar mutum dan uwanka. Allah ya kiyaye. Da haka ba wani shehi da yake da wani iko a duniya irin ikon Allah. Duk wani shehi da ka sani mutum ne kamar sauran mutane. In ya bi Allah ya samu darajar biyayya, in bai bi Allah ba dabba ta fi shi, kare ya fi shi, tinkiya akuya ta fi shi. Amma jin cewa wai wani shehi yana ba da mulki, yana ba da arziki, yana wadatawa, in ka yi fushi da kai zaka talauce, to wannan ƙarya ce, ƙarya ce. Da yawan attajirai an ruɗe su da shiga ɗariƙun sufaye da cewar in ka shiga ɗariƙa ba za ka talauce ba. Da haka ake cewa, kuma a ce ai in ka shiga izala za ka talauce. To yau an yi walƙiya, duniya ta ga kowa. A izala akwai talakawa, akwai masu kuɗi. A ɗariƙa akwai talakawa, akwai masu kuɗi. Kai fegan ma waɗanda ba su yarda da Allah ba akwai masu kuɗi a cikinsu. Wanda wannan zai nuna maka wannan magana ƙarya ce. Shi arziki na Allah ne, yana ba wanda ya ga dama. Ka zage shi in ya ga dama ya baka. Amma kuma bakan baya nuna yana son ka. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Yau ka je kai bincike a duniya, suwa suka fi kuɗi? Arna ne.
Kuɗinsu sai yake nuna cewa suna kan gaskiya? Haka. Shine Allah ya ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfur birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alaiha yadhharu. Ubangiji ya ce ba dan kada mutane su rudu ba, to da sai mu sa kafirai saboda kuɗi rufin kwanan gidansu da zinare za su rinƙa yi. Ma'ana sai mu tara musu, sai mu ba su. To amma shi ɗan adam a rashin hankalinsa da rashin wayansa da rashin hangen nesansa, a tunaninsa in ka fi kuɗi kai Allah ya fi so. Amma ba haka ba ne ba. Ita duniya ba wata tsiya bace, da haka shi yasa Allah yake watsar da ita, duk mai so ya ɗauka. Kamar kai ne abinci ya riɓe a gidanka ka zubar a bola, ka damu ɓera ya ci, kyankyaso ya ci, jaɓa ta ci, gafiya ta ci, koma ya ci, saboda me? Kai ba mai kima ba ne a wajenka, ka zubar. To haka manzo Allah ya kwatanta duniya a wajen Allah. A babban zace ɗoyi take, baya santa, bola ce, ya zubar. Yasa sai mu tabi muna ɗiba, amma wannan baya nuna yana son ka dan ka ɗiba da yawa, baya nuna yana son ka dan ya baka da yawa. A'a, manzo Allah ya ce Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so. Addini ne baya bayarwa sai ga wanda yake so, saboda kimarsa da darajarsa. Idan Allah ya nufe ka da imani, to ya ga mai maka kyauta. Komai ya hana ka bai tawaye ka ba. In komai ka samu ka rasa imanin ka, kai asara. Amma inda zaka rasa komai ka tsira da imanin ka, to kai ribar rayuwa. Da haka aqida ta musulunci, aqida ta daidai, shehunnai babu wani gausi a cikin su. Kamar yadda mun sha faɗa, idan ka ji ɗan ɗariƙa ya ce gausu, yana nufin wai wanda yake wakiltar Allah a duniya. Duk wata addu'a in kai ba za ta je wa Allah ba sai ta bi ta ofis ɗinsa, sai yayi screening ɗinta. Da haka in kaga ka samu, sai da gausu ya yadda aka baka. In ka rasa, gausu ne bai yadda ba, shi yasa ba a baka ba. Shine ma'anar gausu ko ma'anar ƙudubi ko ma'anar autadus da kashe-kashensu. Akwai aqdabu, akwai autadu, akwai anjabu, akwai gausu, shine ɗaya ake yi. Amma su waɗannan wai duk waɗansu wazirai ne, kabinan ne na Allah. Wancan yana gaba, wancan yana ina, wancan yana Ka'aba, duk wani lissafin dokin rano, shiririta. Da haka ya ƴan uwa, mu sani cewa Allah ya fi gaban wasa. Allah ba sa'an kowa ba ne, Allah bai da sa'a a cikin bayinsa. Wa innahum yanfa'una wa yadurruna, ko cewa wai waliyai suna amfanarwa ko kuma suna iya cutarwa, min dunillahi, koma bayan Allah. Fadhalika min qawlil kafarati wal mushrikin. To mu sani wannan magana kafirai ce, maganar mushrikai ce. Falaysa lil awliya'i war rusuli wal mala'ikati ginan anillahi. Da waliyai da mala'iku da annabawa, ba wanda ya isa ya ci gashin kansa in ba Allah. Dukkaninsu yadda kake roƙa a wajen Allah, su ma haka suke roƙa. Yadda kake nema a wajen Allah, su ma haka suke nema. Yadda kuma Allah in ya tashi da isassa sai ya ga dama zai bayar, haka yake wa kowa. Ko annabawa in suka roƙi Allah, in ya ga dama sai ya ce ba zan bayar ba, saboda kayansa ne. Annabi Nuhu ya roƙi Allah, bal ma Allah tsawa ya masa, ya ce ahir, kar ka sake mun wannan addu'a. Wa nada Nuhu rabbahu qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salihin fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min aljahilin. Bayan an gama ruwan tufa na annabi Nuhu ya daga hannu, domin ɗansa yana daga cikin waɗanda ruwan ya cinye. Yace ya Allah, ɗana fa yana cikin iyalina, kuma ka ce zaka tseratar da ni da iyalaina, amma na san kai ne mafi iya hukuncin masu hukunci. Sai Allah ya ce kai Nuhu, wannan ɗan baya cikin iyalanka da nake nufin zan tseratar. Iyalanka ina nufin masu imani. Shi ba ɗan kirki ba ne, yayi aikin da ba na ƙwarai ba. Kar ka sake roƙona abin da baka sani ba, ina jan kunnen ka, kar ka zama cikin jahilai. A izuka an takuna minal jahil. Kuma Nuhu yayi saranda, ya rusuna ga Allah. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Yace ya Allah, ina roƙonka ka hana ni kar in sake roƙonka abin da ban sani ba. Nuhu ba ɗaya ne daga cikin ulul azmi minar rusuli, amma ya roƙa Allah ya ce ba zan bayar ba, kuma yayi warning ɗinsa kar ka sake. Wannan yana nuna annabawa sa'annin Allah ne. Yanzu akwai wani waliyin da ya kai annabi Nuhu? Akwai wani shehun da ya kai annabi Nuhu?
Amma har a rinka jin cewa shehu shi sai abin da yake so ma Allah yake yi. Haka fa suke faɗa. Wani shehu ya taɓa mutuwa, wani aboki na yake ban labari, sun je gaisuwa, maƙotansu ne, suna Allah ya ji kansa, ya ce sai ya lura da sun ce Allah ya ji kansa sai a ɓata rai. Sai daga baya ke tambaya, aka ce kai shehu da su suke rabawa, ma'ana aljannar tasu ce. Ta tambayoyin wani fasto da aka yi a gidan rediyo Najeriya Kaduna, shi ma aka tambaye shi wai Kirista in ya mutu zai shiga aljanna? Sai da ya dariya ya gyatse ya ce yo da gidan ubansa ka ƙwace ba zai shiga ba ne? To dan Allah, me bambancin fatawar wancan fastan da wannan cewa shehu su suke rabawa? Ba bambanci. Amma wallahi ƙarya ne. Aljanna ta Allah ce, sai wanda ya ga dama yake shigarwa. Duk aikin da kai in bai ga dama ba wallahi ba zai saka ba, sai ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse muku da Allah, la yudkhilu ahadakum amaluhul jannata, ba wani ɗayan ku da aikin sa ya isa ya kai shi aljanna. Sahabbai suka ce manzo Allah hatta anta hakkai? Sai ce hatta ana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, har ni din sai dai fa in Allah ya hada min da rahamarsa. Shi yasa ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, yana shigar da wanda ya ga dama ne cikin rahamarsa. Abu biyu ne, mashi'a da rahama, sai ya ga dama kuma sai da rahama subhanahu wataala. Da haka Allah ka ji kanmu da rahamarka. Da haka ya ce walal mala'ikatu ghinan, wal mala'ikatu, hatta mala'iku ba su da ginan wadata anillahi gabaran Allah, wala tasarrufun min dunihi, kuma ba su da ikon gudanar da komai in ba da izinin Allah ba. Ba wani mala'ika da ya isa ya gaban kansa, bal ma shaidar da Allah ya musu ba sa yin gaban kansu. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa wata rana mala'ika Jibril ya daɗe bai zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi ya taddoki da shauƙin Jibril ya zo, sai can sai ga Jibril ya zo. Sai ce ma mana aka an tazurana akthara mimma tazuruna? Ya Jibrilu, me ya hana baka rinka ziyartar mu sama da yadda kake zuwa mana ba? Inda kana zuwa mana sau ɗai ɗai a rana, ina ma ka rinka zuwa sau goma goma ko ma sama da haka, ba za mu gaji da zuwanka ba. Sai Jibrilu ya bawa Annabi amsa, aya ta sauka: wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji ya ce gaya masa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ba dan ganin daman mu muke sauka ba, ba gaban kanmu muke ba mu zo, turo mu ake. Illa bi amri rabbika, ubangijinka ne yake cewa mu zo sannan mu zo, amma ba kawai ɗiban iska muke sha kawai mu taho ba, a'a. Lahu ma baina aidina, ubangijinka shi ke ba mu umarnin gaba gare mu, wa ma khalfana, shi yake ba mu umarnin in baya yake so mi sannan mi baya. An gane ko? Wa ma kana rabbuka nasiya, kuma ubangijinka bai manta da kai ba. Da haka in yana so a zo zai turo mu mu zo, in ko bai ce mu zo ba, ba mu isa mu zo ba. To kaga wannan shine Allah, zalikumullahu rabbukumul haqqu, wannan shine Allah ubangijin gaskiya. Duk wani abu da ba wannan ba ƙarya ne. A rinka nuna Allah sa'an wasu mutane ne, ko wasu mutane gaba ma suke da Allah, ko wasu mutane kamar tsoronsa Allah yake ma, wannan ba Allah gaskiya ba kenan. Allah ya fi ƙarfin kowa, kowa ƙarƙashin ikonsa yake, kowa sai dai ya tsorace shi, amma shi baya tsoron kowa subhanahu wataala. Sai ce wa hadha mimma yubtilu ibadata ghairi llahi min al-asnami wa nahwiha. Idan mutum ya kudurta wannan, to zai gano bacin bautar wani Allah na daga gumaka da makamantansu. In dai ka san Allah shine wannan, to ka san duk wanda ba wannan ba bai cancanci bauta ba, duk wanda ba wannan ba bai da isar da cancantar a bauta masa. Duk wani wanda ake roƙo bai da wannan ikon da muka faɗa wanda Allah yake da shi. Allah kaɗai yake da wannan ikon. Yanzu ka taɓa ganin an ce maka ga kabarin Allah? Ka taɓa ganin an ce maka ga mahaifiyar Allah, ga baban Allah, ga garin sa Allah? To duk wanda yake da waɗannan abubuwa ai bai cancanci ya zama abin bauta ba. In yana da uwa, ma'ana ita sama take da shi. In yana da uba, ma'ana ubansa sama yake da shi. In an haife shi, ma'ana da kafin a haife shi babu shi. In zai mutu, ma'ana in ya mutu za a rasa shi.
To duk wanda yake da irin wannan sifofin ba Allah ba ne, bai dace ya zama Allah ba, ba abun bauta ba ne, bai dace a bauta masa ba. Kaifa tu'badu ashiya'u faqiratan, kaifa ta'budu ashiya'an faqiratan wa tansa alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in. Ta yaya kai dan adam a hankalinka da tunaninka da imaninka da iliminka zaka ke bautatawa waɗansu abubuwa mabukata, wa tansa, ka manta da allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, wanda shi a hannunsa mulkin komai da komai yake da mallaka komai. Wali hadha, saboda haka ne inji Malam Fauzan, lamma qala ba'd ulama'il quburiyyati, yayin da wani daga cikin malaman masu bautar kaburbura, masu zuwa kabari dan neman taimako, masu zuwa kabari dan neman arziki, masu zuwa kabari dan neman gafara a wajen na kabari, to masu irin wannan, wani daga cikin malaman su ya ce li'ami, ga wani mutum gama gari, ba ma malami ba, to amma yana da ɗabi'ar salafiyayya ta asalin halitta, domin duk wani ɗan adam asali Allah ya halicce shi da kyautataccen hankali da tsaftataccen tunani da wankakkiyar zuciya. Shi yasa gaskiya ta fi komai sauƙin karɓa, saboda asali a halittar da Allah ya yi wa ‘yan adam suna shirye da su karɓi gaskiya. To amma wani abu ake samu sai a zo a gurɓata wa ɗan adam tunaninsa ta hanyar gaya masa wasu labaran ƙarya, wasu falalolin ƙarya, wasu karamomin ƙarya. To ko da an cika zuciyarka da irin waɗannan falalolin ƙaryar da karamomin ƙaryar, wani lokaci sai ka ji zuciyarka tana fusgarka zuwa ga gaskiya. Anya kuwa abin nan gaske ne? Kai kanka sai ka ji kana shakka. Saboda me? Saboda asalin fidira, asalin halittar da Allah ya yi wa ‘yan adam, ya yi su ne daidai da za su karɓi gaskiya. Shi yasa manzo Allah ya ce ma min mauludin illa yuladu alal fitra. Duk wani ɗa da za a haife shi a duniya, za a haife shi ne lafiyar salau ta fuskar aƙidarsa, ta fuskar imaninsa. Sai manzo Allah ya ce fa abawahu, iyayensa biyu ne in an yi rashin sa'a su sun riga sun lalace, to su ma sai su lalata shi. Yuhawwidanihi, sai su mai da shi ba Yahudi in Yahudawa ne, aw yunassiranihi, ko su mai da shi ba nasare in nasarawa ne, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba maguje in maguzawa ne. Amma asalin ɗan adam in an halicce shi, in an haife shi ya zo duniya, yakan zo ne tsaf. Da za ka bar shi baka ce masa komai ba, ba a kai shi wajen kowa ba, ba wanda ya ce masa komai, har ya fara magana, in ka tambaye shi waye Ubangijinka, zai ce Allah ne. In zai yi addu'a zaka ga ya ɗaga hannu ya kalli sama ba tare da kowa ya gaya masa ba. Saboda me? A jikinsa an masa wannan halitta. Shi yasa ko da yaushe muna buga misali dan mutane su gane. Yanzu da zaka samu kurma, bebe, makaho, kaga dai ba wanda ya masa magana, bai ga kowa ba, bai ji kowa ba, amma wallahi in zai yi rantsuwa ina zai nuna? Sama zai nuna. Saboda a fidira ɗabi'arsa haka Allah ya yi. Duk ɗan adam a ɗabi'arsa yana jin Allah yana sama. Shi yasa har wanda suke cewa Allah baya sama, wallahi ƙarya suke, suna faɗa ne tsigar jikinsu ma tana ƙaryata su. Mutum zai ce maka Allah yana ko ina, amma an zo addu'a kuma ya ɗaga hannu sama. Ma'ana jikinsa ma bai yarda da wannan maganar da ya faɗa ba, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. To da haka shi wannan malamin cikin malaman da suke kiran mutane zuwa ga bautar kaburbura a fakaice, ya ce da wani gama garin mutum, duk da ba mai ilimi ba ne amma yana kan fidira, min ahli tauhidi, yana cikin masu tauhidi, ya ce antum taquluna, ku kuna cewa innal awliya la yanfa'una wa la yadurruna, waliyai ba sa amfanarwa ba sa cutarwa, kamar mu kenan, mu ma haka muke faɗa. Ƙala, sai shi kuma malamin ya ce mu kuma naqulu, muna cewa innahum la yanfa'una wa la yadurruna. Yace eh kai, sai shi mutumin ya ce eh ƙwarai ku haka muke cewa waliyai ba sa amfanarwa kuma ba sa cutarwa. Ƙala, sai shi malamin ya ce alaysa Allahu ta'ala yaqulu, to baka ji Allah yana cewa ba, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Baka ji Allah ya ce kada kai tsammaci waɗanda aka kashe su wajen taimakon addinin Allah cewa matattu ba ne, tabbas rayayyu ne a wajen ubangijinsu, ana azurta su, ana azurta su. Kun ji abin da aya ta ce? To wannan shine hujjar shi malamin da yake kira zuwa ga a nemi taimako a wajen na kabari.
Ga abin da ya ce a cikin ya karanto wannan aya cikin surata Ali Imran. Qala, sai shi wancan mutumin wanda ba malami ba ya ce da shi, wa halillahu qala yurzaquna aw yarzuquna? Yace malam gyara duba da kyau, shin Allah caye ana azurta su ko caye suna azurtawa? Me Allah ya ce? Ana azurta su, ba caye suna azurtawa ba. Qala, sai malamin ya ce bal qala, eh tabbas kam Allah ca yayi yurzaquna, ana azurta su, bidan miliya yurzaquna. Qala, sai shi wannan mutumin ya ce da shi, idan ana as'alu alladhi yarzuquhum wala as'aluhum. Yace to in fa haka ne azurta su ake yi, to ni zan roki mai azurta sun ba su din da ake azurtawa ba. Domin da wanda ake azurtawa da wanda yake azurtawa, wa ya cancanta a roƙa? Mai azurtawa, ba wanda ake azurtawa ba. Da haka yana daga cikin shubuhar da su suke cewa ai waliyai mutuwar shahada suka yi, ai mutuwa suka yi a cikin hidimar addini, duk wanda ya mutu a cikin hidimar addini ai Allah ya ce kar kai tsammanin su matattu, bal rayayyu ne ana azurta su. To dan haka wannan shi yasa wai sai ake zuwa wajen su dan a nemi arziki. To shine wannan mutumin da ba malami ba ma ya ce wai azurta su ake ko azurtawa suke? Ai aya ta ce ana azurta su, ba ta ce suna azurtawa ba. Sai ce to in ko ana azurta su ne, to ni zan roki mai azurta sun ba su din ba da ake azurtawa. Ina fatan fahimci wannan. To wannan yake nuna maka idan kana da lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani, duk yadda ɗan bid'a ko mushriki yake ganin yana da ilimi, a ƙanƙanin lokaci zaka warware shi bahasa da common sense, ba wai da ilimi mai zurfi ba, da common sense. To wannan yana daga cikin tasirin gaskiya. Gaskiya ba ta buƙatar wani dogon karatu. Ita gaskiya da ƙanƙanin karatu in aka samu taufiƙin Allah shikenan. Shi yasa Ahlus sunna ba ca suke yi yan bid'a ba su da ilimi ba, amma ca suke ba sa kan daidai. Shi kuma ilimi daban, kasancewa kuma akan daidai me daban. Domin duk ilimin ka in akwai son zuciya, sai kaga son zuciyar ne yake juya ka ba ilimin ba. Wanda wannan shine abin da yake jan da yawa waɗanda suka tafi zuwa ga bid'a suke bin son zuciya. Ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da shi, amma aje ilimin suke su yi hauka, aje ilimin suke su yi wauta, aje ilimin suke su ga da sai kaga da su da wanda bai taba karatu ba ma duk ɗaya. Yanzu kwanan nan na ga profesan kame kame wai zai ba da amsa, Allah ya halicci Annabi Isa babu uba sai uwa, kuma Allah ya ce na yi shi haka ne don in nuna ayata na ina iya yin halitta da uwa ba me ba uba, kamar yadda ne Annabi Adamu shi kuma ba uwa ba uba, Isa kuma sai na yi shi da uwa ba uba, Hawwa'u na yi ta da uba ba uwa. Waɗannan misalan guda uku Allah ya yi su ne don ya nuna ikonsa, amma duk sauran halitta kuma ya yi su da uwa da uba. Amma Shehu Ibrahim ya ce ai Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa, wai shine babansa na gaskiya. To kaga ƙaryar farko da yayi, ƙagawa Annabi Isa uba, wanda Allah ya ce bai da uba. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa da kun fayakun aka yi shi, kamar yadda aka yi Adamu da kun fayakun. Ba maganar saduwa da mahaifiyarsa, ba wani namiji da ya taɓa saduwa da mahaifiyarsa. Shi yasa da kanta tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Amma Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu shine baban Annabi Isa, wai sun haife shi ne da Maryamu kafin aure. Kaga yayi wa Annabi Isa ƙarya, yayi masa ƙage, ya ƙaryata ayar Allah, kuma yayi wa manzon Allah ƙazafi. Yace wai mu ƴan adam mu ne a al'adan mu sauran gama gari ɗa yake aure yake gabata haihuwa, mu sai mun fara yin aure sannan ake haihuwa, wai amma su haihuwar ce ta gabaci auren, auren a nan gaba za a yi shi. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin littafinsa na tafsiri fa. To wai kuma wai aka samu wani wai mai hankali, wai ma har profesa ne, wai kuma har yana magana da ilimin addini, wai ya zo zai kara wannan bankaurar. To kaga idan ka fahimci meye ilimi zaka gane ilimi daban shiriya daban. Ba za ka ce bai da ilimi ba, amma dai bai da shiriya, ya ruɗe kwata-kwata.
Shi yasa Allah ya ce wannan shine misalin dukkan malamin da ba akan shari'a ba, bankaurarsa da haukarsa kamar mahaukacin kare ne. Inda bai kamata ya haushi ba nan zai yi haushi, inda kuma ya kamata ya haushin sai ya shiru. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. A madadin kawai ka ce Shehu Ibrahim a nan an samu tuntuban alƙalami, ba ma'asumi ba ne, amma ka gwammace ka ƙaryata ayar Allah, kai wa Nana Maryamu ƙazafi, kai wa manzon Allah ƙazafi, duk dan ka kare darajar Shehu Ibrahim. Ina hankali yake a nan? Ba common sense a nan, ba ma magana ilimi ba, common sense babu a nan. To da haka dai shiriya daban, ilimi daban. Allah ka ba mu ilimi kuma ka ba mu shiriya. Da haka shi wannan mai shiriya, duk da ba mai zurfin ilimi ba, kaga yadda ya ƙure wancan mai kayan gamman da'awar ilimi. An gane ko? Da haka fan khasama zalika al-alimu bi hujjati al-ammi. Sheikh Fauzan ya ce sai kuwa ga wannan malami an tuma shi da ƙasa, kayarwa irin ta ilimi da kuma hujja ta gama garin mutum wanda ba ma malami ba, allazi huwa alal fitra, amma gama garin da yake kan lafiyayyar halittar da Allah ya halicci bayi a kanta. Gaba ta 25, qauluhu, Sheikh Fauzan ya ce faɗin Imam Tahawi da ya ce wa kullu amrin alaihi yasirun, kuma duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne. An gane ko? Duk wani abu da ka sani a wajen Allah mai sauƙi ne, ba wani abu sunansa wahala a wajen Allah. Duk komai da ka sani mai sauƙi ne. Da halittar sama da halittar kiyashi a wajen Allah duk ɗaya take, ba bambanci. Domin duk komai a wajen Allah mai sauƙi ne. Yadda zai sama da kumfa ya kuna, haka ya kiyashi da kumfa ya kunu. Shi komai yana yin sa ne da me? Kumfa ya kunu. Haka shi komai a wajensa ɗaya ne. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Duk abin da muke so mu yi, kalma ɗaya ce tak za mu faɗa, in ji Allah, sai abin ya kasance kamar kiftawar ido. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. To da dole ne musulmi ya kudurce wannan. Ka san Allahnka duk abin da ka sani a wajensa ɗaya ne ta fuskar sauƙi, babu wata kalma sunanta wahala, babu wani aiki sunansa wahala a wajen Allah. Da aka ce ya halicci sama da ƙasa amma a kwana 6, ba dan wahala ba ne, dan hikima ne. Hikimar dan ya nuna mana bin abubuwa a sannu. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Ubangijinku shine wanda ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6, ba dan wahala ba. Shi yasa Yahudawa taɓaɓɓu sai suka ce aiwa Allah da ya halitta duniya a cikin kwana 6 sai ya gaji, sai ya huta a na bakwai din, shine ran Asabar. Su a wajen su a ranar Asabar Allah hutu yayi, daga nan ne suke hutu ran Asabar. Haka Nasara su ma sai suka ce Allah yayi aiki ya gaji a kwana 6, ya huta ranar Lahadi, sai suke hutawa a Lahadi. Muku a musulunci ba ranar hutu, saboda asali aqidar cewa ma Allah ya gaji mu a wajen mu babu ita. Domin Allah da kansa ya rusa ta, ya ce wa laqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Haƙiƙa mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su cikin kwana 6, ba mu gaji ba, inji Allah. Ballantana maganar hutu. Ina fata an gane. To da haka dole musulmi ya kudurta haka. Domin idan kana jin cewa wani aiki zai wa Allah wahala, wani aikin zai masa sauƙi kamar dan adam, to a nan yanzu ka mai da Allah bawa, ka mai da Allah abin halitta. Shi Allah babu wani abu mai masa wahala, wa kullu shay'in wa kullu amrin alaihi yasir. To sai kawo aya, inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wato daɗin aqidar sunna kenan, daɗin aqidar tauhidi kenan. Sha yanzu magani yanzu, da an gaya maka abin, da an baka aya, da an gaya maka, da an baka hadisi, ba wani kwatance kwatance, ba wani dogon tunani a ce a wannan ba za ka gane ba, wannan sai mu, wai mu na daban ne, gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu din na wasa ne. To wato ita aqida ta musulunci, Allah ya san mutane hankulansu hawa hawa ne, amma akan sha'anin aqida Sai ya ba su dama ta fahimta daidai da daidai. Abinda annabi zai fahimta, kaga dai annabawa su ne ƙololuwar masu hankali, su suka fi kowa, ƙololuwar masu ilimi, su suka fi kowa. To abin da annabi zai fahimta, wanda ba annabi ba na ƙasa ma zai iya fahimta. A imani ne ake bambanta, amma a fahimta, yadda zaka fahimta, in dai abu ne daga Allah, wane ma zai fahimta. In kaga kai baka fahimta ba, to matsalar daga kai ne, ba daga abun ba ne. Shine Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Ga misalai nan muna bugawa, ba mai ganewa sai mai ilimi. Abin nufi, ilimin da Allah ya bawa mutum a shirye yake da mutum ya fahimci duk abin da Allah zai gaya masa. Shi yasa idan Allah ya magana baka fahimta ba, to ba rashin iya bayani ba ne na Ubangiji, a'a, daƙiƙancin ka ne ko wata matsala da kai kake da ita, ko dai matsalar son zuciya, ko matsalar ta'assubanci, ko matsalar dole ni in ba wani ba ne ba zan bi ba. To wannan shine zai hana ka fahimta. Amma in zaka buɗe zuciyarka, ka buɗe tunaninka, to da Allah ya faɗa zaka gane. Da haka Allah yana cewa kaza ne, ga aya nan, sai kaga da an gwada maganar da ayar taro da taro, ba bambanci. Yanzu cewa komai abu ne mai sauƙi a wajen Allah, abu ne mai sauƙi, gashi nan ka fahimta. Allah ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. To ita kalmar kun fayakunin kai ma bata maka wahala faɗa ba, balle Allah. Haka ina magana wahala a ciki? Shi Allah aikinsa ba irin na bayi ne. Kai ne in za ka yi aiki kila sai ka zage, sai ka tuɓe, sai ka yi ka, a'a, shi da kun fayakuni yake komai. Ina fata an gane. Da aka Sheikh Fauzan ya ce fa huwa yuhyi wa yumitu, Allah yana kashewa yana rayawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yakhluqu wa yarzuqu, kuma yana halitta yana azurtawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yu'ti wa yamna'u, yana bayarwa yana hanawa, kuma duk da kun fayakuni yake yi. Wa yuhyil mauta ba'da fana'ihim, kuma shi zai rayar da matattu bayan ya karar da su, kuma da kun fayakunu zai yi. Wa zalika yasirun alaihi subhanahu wa ta'ala, dukkan wannan al'amari abu ne mai sauƙi ga Allah mai girma da buwaya. La yukallifuhu shay'an wa la yashqu alaihi, wannan din baya dora masa komai kuma baya masa wahala. An gane ko? Tayar da matattu baya wahalar da Allah, kuma baya dora masa wani nauyi wajen gudanarwa. Azurtawa baya wa Allah wahala, kuma baya dora masa nauyi wajen yi, subhanahu wa ta'ala. Khilafal makhluqi, sabanin sauran halitta bayi, su aikin su ba irin na Allah ba ne. Wani abin yakan fi musu sauƙi akan wani, kai wani ma in yayi wani abin wani ba zai iya yin wani abin ba, saboda daqatuna mutafawita, ikon mu daban-daban ne. Abin da wani ya daga wani ba zai iya daga shi ba. Abin da wasu su biyu suka daga, wani in ya zo shi kadai sai ya daga shi. Abin da wani ya ɗauke shi da hannu biyu da nishi, wani da hannu ɗaya sai ya daga shi. To kaga ashe mu kenan ikon mu daban-daban, wani abin ya mana sauƙi, wani abin ya mana wahala. To shi ko Allah ba haka ba ne ba. Fa innahu yatakallafu bi fi'lil ashiya'i, domin shi dan adam ko abin halitta yakan sha wahala wajen yin abubuwa, aw ya ajazu anha, kai wani abin ma dan adam ba zai iya ba, yafi ƙarfin sa. Amma Allah, shi ko Allah, falaysa shay'un alaihi sa'ban, ba wani abu mai wahala a wajensa. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce da tashinku da halittarku da kashe ku duka da kuma tashinku ranar alkiyama, ni a wajena dukkan ku kamar rai ɗaya ce. Domin da kalmar da Allah zai raya rai ɗaya, da ita zai raya dukkan halittu baki ɗaya, ita ce kun fa yakunu. Rai ɗaya in za ta mutu, da kun Allah yake kashe ta. In duk duniya Allah yake so ya kashe, da kun zai kashe su. Rai ɗaya in Allah zai raya ta, da kun zai raya ta. Ran duk duniya in Allah zai raya su, da kun zai raya su. Da haka shi yasa ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Suratul Luqman, wannan aya tana cikin Suratul Luqman. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya kai insha Allah, gaba ta 26, qauluhu, Malam Fauzan ya ce faɗin Imam Tahawi da ya ce la yahtaju ila shay'in, Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. An gane ko? Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Yana daga cikin matsalar 'yan bid'a, idan an ce Allah ya daidaita a al'arshi, su abin da suke hangowa ai kamar Allah ya buƙaci zuwa ga al'arshi. Kamar kai ne a ce ka zauna a kujera, kaga ai buƙata ce ta kai ka zama akan kujera. Yanzu kujerar ita take tallafa da kai, ita take taimaka maka. To shi Allah ba haka ba ne ba. Al'arshi halitta Allah ce, Allah bai da buƙatar ta.
Ya yi ta ne dan ganin dama da isa, kamar yadda kai ɗin nan halittarsa ne, bai da buƙatar ka, ganin dama ce kawai da isa ta sa ya yi ka. Amma ba wani abu da kake wa Allah, ba wani abu da zaka amfane shi da shi. Rashin ka ba zai cutar da shi da komai ba, samuwar ka ba ta ƙararsa, rashin ka baya ragarsa. Ina fatan fahimta. To da haka Allah baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. To yanzu ku kalli waɗanda ake girmamawa, ake ba su matsayin Allah, shin ba sa buƙatar komai? Ba sa buƙatar kowa? Mafi tsarkin halitta cikin halitta su ne annabawa, amma annabawa mabukata ne. Suna buƙatar matan aure, suna buƙatar ƴaƴa, suna buƙatar abinci, suna buƙatar hutawa don suna kwanta suna bacci, suna buƙatar rai kuma suna mutuwa, suna buƙatar magani don suna rashin lafiya. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka bambancin Allah da duk wanda ba shi ba. Duk wani annabi a tarihi ya yi rashin lafiya kuma ya sha magani kuma ya warke. Duk wani annabi a tarihin duniya ya yi gida, kaga yana buƙatar gida. Ya yi aure, kaga yana buƙatar mata. Ya haihu, kaga yana buƙatar ƴaƴa. Ya yi sana'a, kaga yana buƙatar abincin da zai ci, yana buƙatar arzikin da zai rufa wa kansa asiri da shi. Kafirai suka ce mali hadhar rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Dan me wannan annabin zai rinka cin abinci? Dan me wannan annabin zai rinka kai kawo a kasuwa wajen neman arziki? Su a tunaninsu annabawa bai kamata su ci abinci ba, annabawa bai kamata su nemi arziki ba, annabawa bai kamata su yi aure ba, annabawa bai kamata su haihu ba. Sai Allah ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin ka face yana cin abinci kuma yana zagaye kasuwanni don neman arziki. Yanzu ka taɓa jin an ce ga kasuwar da Allah ya je cin kasuwa? Wal iyazu billah, ba zai yi ba, saboda Allah baya buƙatar kasuwa, baya buƙatar abin da ake yi a kasuwa. To ballantana shehunnai wanda gaza wasu a fili take, dan wasu daga cikin shehunnan, musamman shehunnai irin namu na zamanin nan, buƙatar tasu ma a fili take, dan su hannunsu wajen bara da roƙon mutane abu ɗaya yake. Duk inda suka je neman hadaya suke, neman kyauta suke, neman a kawo musu suke. To kaga wannan ya nuna buƙatar su a fili take, gajiyawarsu a fili take, kasawarsu a fili take. To duk wanda yake da wannan sifar ya kamata a bauta masa, ya kamata ka ji tsoronsa, ya kamata ka roƙi amfani a wajensa, ya kamata ka nemi tsari daga sharri ko cuta a wajensa. Ba fa baya iya wa kansa fa, baya iya amfanar da kansa, baya iya cutar da kawarwa da kansa cuta, baya iya jawo kansa amfani. Annabawa kansu Allah ya ce ku ce kuma ba kwa iya amfanarwa, ba kwa iya cutarwa. Qul inni la amliku li nafsi darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wama massani as-su. Annaba fa Allah yake ku gaya wa mutane ba kwa iya amfanarwa, ba kwa iya kauda cuta ta kanku ko ta waninku. Dan me? Dan mutane kar su nema a wajen ku, su nema a wajen wa? Allah. Annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa cikamakin annabawa, limamin manzani, wanda Allah bai halicci wata halitta mai kima mai daraja kamar sa ba. Amma Allah yake kul ka ce da su inni la amliku li nafsi darran wala rashada. Ka ce musu kai kanka baka iya amfanar da kanka cuta ko shirya. Duk abin da ya same ka ganin damar Allah ne. Baka isa baka jawo wa kanka amfani, baka isa baka kautarwa da kanka cuta. Annabi Ibrahim yake faɗa dan mutane su ji daga gare shi su koyi. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin. Allah shine wanda yake kashe ni, shi yake raya ni, wanda shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni, wanda shine in na yi rashin lafiya yake warkar da ni. To yanzu a nemi waraka a wajen Annabi Ibrahim? In ma kayi bai sa ka ba, shi ma ca yayi Allah ne yake warkar da shi.
To kaga in kana da hankali kai ma sai ka nema a wajen wa? Allah. Wannan shine da'awar annabawa ta gaskiya. Duk wata da'awa da ba wannan ba, wallahi ba annabawa suka zo da ita ba, ƙarya ce. A ce idan kana cikin wata musiba ka kira shehuwa ne. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahidal asri. Wai aka ce Shehu Tijjani ya ce duk wani ɗan ɗariƙa ta Tijjaniya idan yana cikin bala'i ko musiba ya ƙwalla kira, ya kira Shehu Tijjani, wai Shehu Tijjani zai zo masa, zai taimake shi, zai kare shi. To a zo a gwada, zo da shi ka ɗau sanda za ka buga mai, ya kira Tijjanin a gani sandan ba za ta sauka ba. To amma an riga an cutar da mutane, an sanya wannan gubar ta shiga zuciyarsu, sun yadda. Kuma yanzu wani koda ya zo gaban naka, ka ɗau sandan ya kira Tijjanin, ka muƙa mar, in ya farfaɗo ca zai matsala aka samu, shehun dai zai zo. To an riga an gama da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tare da dukkan girmamawa, ba wai kai ka kira shehu ba, ko shi shehun za a wanka man mari, marin ya kama shi, tsabmarin zai ci shi. To ba ga abubuwa nawa suka same shi. Shehu Tijjani dai a abin da tarihi ya tabbatar, abin da aka karanta, har ɗaure shi a kurkuku an yi, an zane shi a garinsu. To mutumin da aka ɗaure shi aka zane shi, kuma bai hana kansa ɗaurin nan ba, bai hana kansa ya sha bulalan nan ba, kuma yau sai kai ka kira shi da za a dake ka ya zo. In yana hana duka, me yasa bai hana masa ba? In yana hana mari, me yasa bai hana nasa ba? Bahaushe ya ce duk wanda ya ce zai baka riga, ka kalli tauyensa. In kura tana maganin zawo, taiwa kanta. Wannan tare da dukkan girmamawa, ba mu muka faɗa ba, ba mu muka karzo man ba, rataya aka ba mu. Ku je ku karanta littattafan tarihi da tarjamarsa. Hakan bata faru ba. An taɓa, ba sai mun faɗi dalilin bulala ba, ba sai mun faɗi dalilin ɗaurin ba, amma dai an yi. In kuma an ce ƙarya, sai mu kawo littafi mu karanta. Kuma duk muna yin haka ne wallahi ba dan mu ci mutuncinsa ba, amma dan mu ceci mutanenmu da ake nuna masa shi mai yi ne ba Allah ba. Shi zai iya ba da arziki. In kana cikin musiba, in ka kira shi za ta yaye. In wani bala'i zai same ka, in ka kira shi bala'in zai kau. To in wannan yana faruwa in an kira shi, me yasa shi da yake da rai abin ya faru gare shi? Shine kawai saƙon. In ka ji haushin mun ce an dake shi, Allah baka haƙuri. Ba nufin mu ce an daki Shehu Tijjani ba, amma dai masu magana sun ce ba gagararre sai barare, ba wanda ya gagari duka sai dai in bata kama ba, ko ba haka ba? To wannan kadai ya isa ya nuna maka Allah ya fi ƙarfin kowa. Dan in ka ce ba za a daki Shehu Tijjani ba ko dukan kaskanci ne, a'a, mu ba ca muka yi dalilin dukan shi zai nuna daraja ko kaskancin, wannan kuma ba za mu faɗa ba, a bar ɗalibai za su karanta, a juri zuwa rafi, wata ran za a fasa tulu, kar a ji daga bakin mu. Amma dai mun san ɗan adam duk darajarsa bai wuce a dake shi ba. In an dake shi akan gaskiya, ɗaukaka ce. In an dake shi akan ƙarya, shi ya jawo kansa, tsuntsun da ya ja ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka sun dake shi, ba su dake shi ba? Sun fasa masa kai, sun cire masa haƙori, sun zubar masa da jini, har jinin Annabi sai da ya kawo yana zuba a takalminsa. Da ya je Ɗa'ifa sun masa haka, a Uhudu an masa haka. Amma wannan dukan da aka yi wa manzo Allah kaskanci ne ko ɗaukaka? Ɗaukaka ce, ɗaukaka ce. Amma dai yana so saƙon shine a nuna maka ɗan adam duk inda ya kai sunansa ba ɗan adam. Duka zai iya kama shi, za a iya ji masa rauni, zai iya rashin lafiya, ko manzo ne ko annabi ne ko mursali ne. Haka kar a zo a ruɗe ka da wani shehi a rinka nuna maka shi Allah Allah ne. Haka waɗannan abubuwan duk ba sa kama shi, suna kama shi. Kuma Allah yana nuna mana wannan ne don mu gane bambancinsa da bayinsa. Bambancinsa da bayinsa. Annabawa suna rashin lafiya, Allah yana rashin lafiya? Annabawa suna bacci, Allah yana bacci? Annabawa suna cin abinci, Allah yana cin abinci? Annabawa an haife su, Allah an haife shi? Annabawa sun mutu, Allah yana mutuwa? Shine kawai saƙon. Shine kawai saƙon. Amma wani saboda an gurbata tunaninsa, yanzu da ka ce annabawa suna mutuwa ma, ai annabi bai mutu ba, sai dai annabi ya fakku. An ƙi cin biri an ci dila. Irin abin da ake ce mana ne, ai ba a siyan Qur'ani sai dai a ce an fansa.
To tare da dukkan girmamawa, shi Bahaushe yana son ya faɗi waɗansu kalmomi, amma inda matsalar take sai ya ƙi karɓar na shari'a, sai kuma ya kawo nasa. Da annabi aka ce ya mutu, Qur'ani ne ya faɗa, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, sai ka ce a'a, ba za a ce ya mutu ba, sai a ce ya faku. To ita fakuwa Hausa ce, mata kuma Larabci ce, kuma mata ita Allah ya faɗa, fakuwa Allah bai faɗa ba. Yanzu ka fi Allah sanin kalmar da ta dace a gaya wa annabi kenan? Ka ce ba a siya, sai dai a ce an fansa. To shi fa bawa shi ake fansarsa. Yanzu Qur'ani bawa ne? Shi kwab siya abu mai kima shi ake mai siya. Haka kalmar siyan ta fi dacewa saboda kalmar fansar. Rashin sani ne. Garin neman a gudu ne sai a gudu ba a tsira ba. Ka san shi duk mutumin da yake so amma kuma ga jahilci, to jahilcin nasa zai sa ya zagi masoyin ma bai sani ba. Yanzu da yawa kalmomin da muke faɗa da Hausa da nufin girmamawa da kimantawa ga annabi, amma kuma an gina su ne bisa ga jahilci. Wallahi da za a zo a feɗe maka su, zaka ga zagi ne ga annabi, ba kimantawa ba ne ba, ba kimantawa ba ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daka ya dan uwa, ilimi shi yake nuna maka hatta kalmomin da zaka faɗa na daidai, ba al'adar garinku ba. Ilimi shi yake nuna maka ya matsayin annabi yake da yadda zaka girmama shi, ba al'adar garinku ba. Ilimi shi yake fayyace maka me haƙƙin Allah, me haƙƙin annabi, ba al'adar garinku ba. Da haka mu tafi mu karatu kawai. In dai da kwakwalwar mu ce ta ɗan adam da tunani irin na ɗan adam, to ba za mu iya sanin me Allah yake nufi ba, ba za mu iya sanin me matsayin Allah ba, me matsayin manzo Allah ba, me ya kamata a yi wa Allah, me ya kamata a yi wa manzo Allah. Wallahi da al'ada da ƙwaƙwalwa ba za mu gano wannan ba. Shine hikimar saukan mana da Qur'ani. Ai Allah ba mahaukata ya tarar a duniya ba ya turo Qur'ani, masu hankali ne, amma ya san hankalin bai isa ba, sai da ilimi, sai aka turo musu Qur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, sai ce afala taqilun. Shi hankali yana taimakawa ne ka fahimci Qur'ani, amma idan babu Qur'anin to hankalin bai da amfani, ba zai iya nuna maka daidai ba. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. To da haka yake cewa la yahtaju ila shay'in, Allah baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa. Sheikh Fauzan ya ce Allahu subhanahu, Allah mai girma da buwaya, ghaniyun, mawadaci ne, an kulli shay'in, gaburan komai. Fallahu, shi Allah, laysa bihajatin ila alkhalqi, bai da buƙata zuwa ga halittarsa, li'annahu huwal ganiyyu, domin shine cikakken mawadaci. Fa huwa allazi yu'ti al-khalqa subhanahu wa ta'ala, duk wani abu da kaga halitta tana da shi, Allah ne ya bata shi, kuma ba wanda ya bashi. Duk wani abu da ka sani a wajen wani bawa daga cikin bayi, Allah ne ya bashi shi, ko Allah ba wanda ya bashi. Yu'ti wa la yu'ta, an gane ko? Yut'im wa la yut'am. Ubangiji shi yake bayarwa ba a bashi, shi yake ciyarwa ba a ci da shi, shi yake karewa ba a kare shi, subhanahu wata'ala. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.